جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a, 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1444, kuma 24 ga watan uku shekara ta 2023. Allah ta'ala mai kowa mai kuma komi ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. A jiya mun gode karatu da bayanai da kuma jawabai, da fatan Allah ta'ala ya mana gudunmawa. Idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata mun kwana ne a cikin suratul Fussilat, wato sura ta 41, kuma mun kwana aya ta 17 zuwa 18. A wannan sura, kamar yadda muka ji, ita ce sura ta 41 cikin jeren giyar surorin Alƙur'ani mai girma tun daga suratul Fatiha har zuwa nan. Kuma wannan sura kusan sun sauka ne a jere da ‘yar uwarta da ta gabace ta, wato suratul Ghafir. Tana da ayoyi guda 54, kuma sura ce makiyya, wanda galiban idan an ce wannan sura makiyya ce, za ga babban abin da take karantarwa, take jawo hankali a kai, mas'ala ne ta abin da ya shafi aƙida. A lokacin ba a fara shar'anta wasu ibadu ba tukuna. Abin da ake nema ga mutane shine su zo su yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, su bauta masa shi kaɗai, kuma su yi imani da gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa shi ɗan saƙo ne daga Allah, kuma su yi imani da cewa bayan duk an gama wannan rayuwar, duk inda aka kai da tsawon rai, wata rana za a kwanta, za a mutu. Kenan su yi imani da ranar lahira, kuma idan aka mutu aka tashi ranar lahira nan kuma akwai sakamako. Wanda ya kyautata aiki, ya yi tauhidi, ya tsarkake Ubangiji, ya bauta masa shi kaɗai, ya je aljanna. Wanda ya shirka, ya yi kafirci kuma ya mutu a kai, ya je wuta, Allah ya kiyaye. Wanda kuma ya saɓon Allah amma kuma ya mutu da imani, yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji. Idan Allah ya so sai ya yafe masa tun a karan farko, ya je aljanna. Idan kuma Allah bai so ba, sai ya ƙona shi gwargwadon laifin da ya yi, sannan daga baya kuma ya je aljanna. Allah ta'ala ka shigar da mu aljanna tun karan farko. A taƙaice, kusan wannan shine maudu'in sura da ma duk wata sura wacce ta ƙunshi, wato wanda ta sauka 'yar Makka. Saboda kai tsaye insha Allah za mu shiga kamar yadda muka ce aya ta 19 kenan. Wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. Wato ayoyin da suka gabaci wannan aya, ayoyi ne wanda suke magana akan al'ummomin da suka gabace mu, wato Adawa da kuma Samudawa. Allah ta'ala ba mu labarin yadda ya da kowanne. Ƙarshe dai dangane da Samudawa, Allah ta'ala ce fa hadainahum fastahabbul ama ala al-huda. Allah ya ce mun shiryar da su, amma sai suka zaɓi makanta akan shirya, suka zaɓi bata akan shirya.
Sakamakon haka Allah ta'ala ya kama su, ya hallakar da su, wato saboda abubuwan da suka kasance suna aikatawa. Bayan haka kuma Allah ya ce wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ko Allah ce sai muka tsashe da waɗanda suka yi imani suka kasance suna jin tsoron Allah, Allah ta'ala ya sanya musu. To daga nan ne sai Allah ta'ala ya kawo wannan bayani, sai ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullah. Na? Munasaba. Mala ya ce lamma zakara ta'ala qissata Ad. Wato in ba a manta ba muna bin wannan littafi saboda tafasir ko? Allah ta malam ya ce lamma zakara ta'ala qissata Ad. Wato lokacin da Allah ta'ala ya ambaci kissan Adawa wa Thamud da kuma Samudawa, wa ma asabahum min al-uquba, da abin da ya same su wato na uquba fi duniya, tun a duniya, bi tughyanihim, asadiya ƙetare iyakansu, wa ijramihim, da sanadiyar mujirmancin da suke yi. Bayan Allah ta'ala ya ambaci wannan, zakara huna ma yashibul kuffara amma, sai Allah ta'ala ya ambaci abin da zai samu kafirai gaba ɗayan su fil akhirati, a lahira, min al'azabi, na azaba, wa dimar, da kuma darkakewa, liyahsula minhu tamama la ya'tibar, domin a samu cikakken lura, fi zajari, wajen tsawa, wa tahdhiri, da gargaɗi da Allah ta yi, da gargaɗin da Allah ta'ala ya yi, an irtikabil ma'asi, akan lallai a kiyaye sabon Allah, wal kufri, kuma a kiyaye butulci, bi ni'amillahi, da ni'imar da Allah ta'ala ya yi. Sai Allah ta'ala ce wa yawma yuhsharu a'da'ullah, wato ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ambaci ranan da za a tayar da maƙiyan Allah ilan nari, za a tada su a kora su zuwa wuta. Ai wa kur yawma yujma'u a'da'ullahi mujrimuna fi ardil mahshar. Wato ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya kai mai karatu, ka tuna ka ambaci ranan da za a tattara almujrimuna, mujrimai, fi ardil muhshari, wato mahshar, a ƙasan taro na tashin kiyama, da suqihim ila nar, dan a kora su zuwa wuta. Allah ce fahum yuzauna, yanda za a gargada su, za a zo da su ne ana tattara su ana kora su. Ay yuhbasu awwaluhum an akhirihim, za a tattare a haɗe na farkon su da ƙarshen su, liyatalahaƙu, dan su haɗu, wa yajtama'u, su haɗu gaba ɗaya. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce tajma'u zabaniya, wato zabaniyawa wanda Allah ta'ala ce fal yad'u nadiya ɗin nan, sanada zabaniya. Allah ce zabaniyawa za su tattara awwalahum, tun daga na farkon waɗanda suke akan layi. Dan in ba ku manta ba, tashin kiyama sahu sahu za su. Allah ta'ala zai tara su ala akhirihim, da karken su, hatta yasabi sai sun haɗu gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya kora su wutan jahannama, Allah ya kare mu. Sai Allah ta'ala ya ce hatta idza
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Bayan an kora su wuta, Allah ta'ala ya ce hatta idza ma ja'uha, har zuwa lokacin da suka zo wutar jahannama, ai hatta idza waqifu lil hisabi, wato lokacin da aka tsaida su, za a yi musu hisabi, za a yi musu tambayoyi, za a yi binciken ayyukan da suka yi. Za su so su yi ƙarya a gaban Allah. Allah ta'ala ya ce a wannan lokaci za a buɗe bakunansu. Shahida alaihim sam'uhum, wato kunnuwansu da suke ji a wannan rana, a maimakon baki ya ba da shaida, Allah ta'ala ya ce wato kunnuwansu za su ba da shaida a kansu. Wa absaruhum, hakan nan da idanunsu, wa juluduhum, hakan nan ma da fatunsu za su ba su shaida bima kanu ya amaluna, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Aina taqad jawarihim, wato gababban jikinsu za su yi furuci. Wa shahidat alaihim bima iqtarafuhu, wato gababban jikinsu za su ba da shaida a kansu da abin da suka tsarba min ijramin, wato na majirmanci, wa athamin, da laifi. Wa bi hadisi, ya zo a cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yuhtamu ala fi, za a zo da majrimi sai a rufe bakin shi, ai famihi kenan. Thumma yuqalu li juludihi li jawarihi, sai a ce ma gababban shi an tiki ko in tiki, yi magana mana. Fatan tiku bi a amali, Waɗannan gababban jikin nashi sai su ba da shaidan ayyukan da suka yi. Thumma yukhla bainahu wa bainal kalam, sai a shiga samaki, a sa samaki tsakaninsa da magana. A ranar ba zai iya magana ba da baki. Fa yaqulu, ko sai ka je yana cewa wadan lakunna, wato za a ba shi dama a wannan lokaci zai magana, sai ya ce bu'udan lakunna, nesa da ku, wasu hukantir nesa ko fa an kunna kuntu fa unazil, ai game wannan jayayyar da nake ku nake ƙoƙarin karewa. Wa qalu, sai ka ji sun ce lijuludihim, ko sai su ce ma fatin jikinsu, lima shahidtum alaina.
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
To wannan yana nuna mana cikin kudura da irada na Ubangiji. A duniya ga abin da aka ba kowa dama ya magana da shi shine baki. Ko ba haka ba ne? Duk lokacin da aka ce ga wani mutum ko ga wani halitta yana magana ba da baki ba, akwai garaba a ciki. Haka ne, saboda abin da Allah ta'ala ya tsara za a yi magana shine baki. To da yake a duniya baki ya samu matsaloli, ya ci kila hakkin da ba nashi ba, ya sha abin da ba nashi ba, ya saba da ƙarya, ya saba da munafunci, ya saba da gulma. To ranar tashin ƙiyama Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hana wannan baki magana. Saboda wanda ya saba ƙarya a duniya, to a lahira sai ya attempting yi. Kamar yadda ayan Alƙur'ani ne ya tabbatar mana. Wato idan mushrikai suka ga irin garaɓasa na tauhidi da ake ba da, sakamakon tauhidi da ake ba 'yan aljanna, sai su ce ku zo mu je mu ce mu ma ba mu shirka ba. Ko? Za su faɗa wa junansu, ku zo ku ce mu ma ba mu shirka ba. Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. A lokacin da suke ƙoƙarin zuwa su gaya wa Ubangiji wai ba su yi shirka ba, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, Allah ta'ala sai ya toshe baki. Wa tukallimuna aydihim, yanzu hannun da aka yi amfani da shi wajen damƙa ko wajen taɓa ko wajen kwasa abin da ba haƙƙi ba, Allah ta'ala ya ce wannan rana su ne za su ba da shaida su yi magana. To shi ne waɗannan ayoyi suke labarto mana yanda abin zai kasance ranar tashin kiyama. Tun da baki ya saba ƙarya a duniya, a lahira zai ƙoƙarin yayi, sai Allah ta'ala sai ya toshe bakin. Yanzu me zai ba da shaida? Wannan gabar da kai amfani da shi wajen sabon Allah, shi zai ba da shaida gaban Ubangiji Jalla Jalaluhu ranar tashin kiyama cewa ka aikata kaza da shi. Allah ta'ala ya kare mu. Shi yasa a wannan lokaci bayan kunne ya ba da shaida, wato abin nan ido ya ba da shaida, sauran gaɓuɓɓa sun ba da shaida, sai ka ji suna cewa qalu li juludihim. Idan suka buɗe baki sai su ce mafatin jikinsu ɗin nan, lima shahidtum alaina, ku ko me yasa kuka ba da shaida akan mu? Bayan duk faɗi tashin nan ku ake ƙoƙarin a tsirata. Qalu li a'dha'ihim, sai su ce magababban jikinsu, wa juludihim, su ga fatan jikinsu, tawbihan wa ta'ajjuban, tabarwa da kuma mamaki, min hadha al-amr al-gharib, na wannan al'amari wanda yake bako. Sai lima aqarartum alaina, dan me kuke tabbatar da laifi akan mu, wa shahidtum, kuke ba da shaida bima fa'alna, dangane da abin da muka aikata. Wa inna ma kunna nujadilu, ai wannan jayayyar da muke yi, wa nudafi'u, wannan kariyar da muke ba da ankum, ai ku dan ku muke, me yasa kuke wannan? Qalu, waɗannan fatu, waɗannan gaɓuɓɓa sai su ce an taqana Allahu allazi an taqa kulli shay. Wato Allah wanda ya ba komai dama ya furuci, shine ya furtar da mu, ya sanya mu furuci mu ma a yau. Ai qalu mu'tadirina, suna masu yankan hanzari, laysa al-amru biyadina, al'amari.
Ai wannan abin da kuka muna yi muwa ba mu da yadda za mu yi, ba yana hannunmu ba ne. Wa inna ma antaqana Allah. Allah ta'ala ne ya ba mu dama muke furuci bi qudratihi, da qudrarsa, alladhi yantiqul jimad ko yuntiqul jimad, wanda shi Allah nan shi ke sa daskararren abu yi magana. Wal insan, kuma shi ke sa mutum yi magana. Wal haiwan, kuma yana sa ma dabbobi su yi magana. Wannan yasa fa shahidna alaikum, muka ba da shaida akan ku, bima almiltum, dangane da abin da kuka aikata, min alqaba'ihi, na miyagun ayyuka. Wa huwa khalaqakum awwala marra. Allah ta'ala ɗin nan, kar ku manta, shine ya halice ku tun karan farko. Ai huwa awjadakum min al-adami. Allah ta'ala shi ya samar da ku a lokacin ba ku. Wa ahyakum, kuma Allah ta'ala shi ya rayar da ku, ba da an lam takunu shay'a, bayan da ba ku zan komai ba, ku san kowa ba, ku zan kowa ba. Allah ta'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wani wanda ka gan shi a duniya ya zama wani abu, to an yi lokacin da shi ba komai ba ne kuma ba kowa ba. Ko ba haka ba ne? Allah ya mana gudunmawa. Allah ta'ala ce huwa alladhi khalaqakum awwala marra. Ay famin qudratil famin famin faman qadara ala hadha, wanda yake da iko akan haka, ya samar da abu alhalin babu shi, to qadara ala intaqiha hatta intaqiha. Ai ko kaga wanda yake samar da mu zai iya sa mai magana ko? Wa ilayhi turja'una. Allah ta'ala ya ce kuma duk idan aka gama rayuwar, gare shi ake mai da ku. Ai wa ilayhi wahdahu turadduna, gare shi shi kare ake mai da ku, bil ba'th, bayan tashin kiyama. Qala Abu Sa'udi, Abu Sa'udi ya ce al ma'ana, wato ma'anar magana, laysa nutqina bi'ajab. Maganar da muke, farcin nan da muke, ba abin mamaki ba ne, min qudratillahi, da ikon Ubangiji, Allah zai antaqa kullu hayy, wanda Allah nan shi yasa duk wani raye ka je na farci. Fa in qadara ala khalqikum, in dai Allah ta'ala ya iya halittan ku, wa insha'ikum, ya kage ku, awwalan, tun karan farko, wala i'adatukum, kuma yanzu yana da daman ya mai da ku, wa raja'akum, yana da daman ya koma da ku, ila jazaihi, ko zuwa ga sakamakon sa, sanin karo na biyu kenan. La yuta'ajjab min intaqihi li jawarihi, ba za a zan abin mamaki dan ya sa gaban ku sun yi magana. Allah ta'ala ya mana gaba. Sai Allah ta'ala ya ce
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
To, ga hadisi ya tabbata sababin nuzul. An Ibn Mas'ud ko? Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala shi kara masa yadda. Abdullahi dan Mas'ud kala ya ce, ijtama inda albayti thalathatu nafar. Wato wasu mutane guda uku sun tattaru a wajen ɗakin Kaaba. Quraishani wa wato Thaqafi. Akwai wasu Quraishawa guda biyu da wani Bathaqafi kwara ɗaya. Qalilun fiqhin qulubuhum, wanda zukatansu wato suna da ƙarancin tunani, suna da ƙarancin ilimi. Amma kathiru shuhumi butunihim, amma ga su da katin ciki. Wa qala ahaduhuma, ɗayan su sai ya ce, atarawna anna Allah yasma'u ma yaqulu ma naqul? Wai shin kuna ganin tattauna da muke, wai Allah yana ji? Wa qala ahaduhum, ɗayan su sai ya ce, yasma'u in jaharna. Eh, mun yi da ƙarfi yana ji ma. In mun faɗa a bayyane yana ji. Wala ya saba wa ina afaina, amma in mun ɓoye baya ji, ba zai ji ba. Kun gane? Wato kaga wata aƙida mai kamata aƙidar Mu'tazilawa. Mu'tazilawa suke da itikadin Allah ya san ba'd amma bai san kullu ba. Daga cikin aƙidar su Mu'tazilawa, wato Allah ya san masallaci Liman Kambari, yanzu haka ana nan ana tafsiri da mutane. Kun gane ko? Amma ba zai bai san cewa da Malam Aminu da Malam Shehu Samma da wani da wani da wani ba. Kun gane? Wato Allah ya san ba'd bai san kullu.
Allah ta'ala ya kare. To waɗannan arna suka taru, Allah ce Allah yana ji in mun bayyana ba. Wa qala al-akhar, sai ɗayan ya ce in kana yasma'u in jaharna, to kai in dai ka yadda yana ji in mun bayyana, to ai fa huwa yasma'u in akhfayna, ko mun ɓoye ma yana ji ke. Kaga wannan ya dan bu hankali ko. Fa Allahu azza wa jalla, sai Allah ta'ala fitar da wannan aya, wa ma kuntum tastatiruna. Haka ne ko? Wato Allah ta'ala ce ba ku zan kuna ɓoye an yashhada alaikum sam'ukum, wato ba ku zan kuna iya ɓoyewa kar wato jin ku ya ba da shaida akan ku, wala absarukum, hakan nan gannan ku, idanunku, wala juludukum, hakan nan fatan jikin ku. Wato har idan ya zamana ba ku iya ɓoye ma kunnuwanku aikin ku ba, ba ku iya ɓoye ma idanunku aikin ku ba, ba ku iya ɓoye ma fatin jikinku aikinku ba, to min babu aula ma ba za ku iya ɓoye ma Allah ba. Kun gane ku? Domin da fatin jikinku da kunnuwanku da idanunku duk waye yi su? Allah Tabaraka wa ta'ala ya su. Idan ba ku iya ɓoye masa ba, to ba za ku iya ɓoye ma Allah ba. Fa ma kuntum tastakhfuna min ha'ula'i shuhuri fi dunya, a duniya ba ku zan kuna iya ɓoye mu waɗannan shaidun ba, hina mubashiratukum lil fawahishi, lokacin da kuke runguman alfasha, li'annakum lam tazunnu annaha tashhadu alaikum, dan kuna zaton cewa waɗannan ba za su ba da shaida akan ku ba. Qala al-Baydawi, malam Baydawi ya ce ai kuntum tastatiruna anin nas, kuna iya koyar wa mutane inda tikabil fawahisha, lokacin da kuke aikata alfasha, mahafatul fadiha, tsoron kunya, wa ma zanantum anna adha'akum tashhadu alaikum, ba ku san cewa wato gababan jikin ku za su ba da shaida akan ku ba, fi masafaitum minha, cikin abin da kuka ɓoye. Wa fihi, a cikin wannan wato tambihu, akwai fadakarwa ala annal mu'mina, akan cewa mu'mini yambagi Allah ya marra alaihi halin illa wa alaihi raqib. Wato bai kamata a ce ga wani lokaci ya wuce ko ga wani yanayi ya wuce wanda yake bai da mai gadi. Ya kamata duk mumini ya sani babu wani lokaci, babu wani wuri, babu wani yanayi da zai kasance face akwai mai tsaro a kansa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibuna ya'lamuna. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ta'ala ya ce walakin zanantum, sai dai kuna zaton cewa anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna, wai Allah ta'ala baya sanin da yawa daga cikin abin da kuke aikatawa. Ai walakin zanantum, sai dai kuna zaton anna Allah ta'ala la ya'lamu kathiran min al-qaba'ih, wato mukhfiya, wato Allah ta'ala bai san da yawa daga cikin miyagun ayyukan da ake ɓoye su ba. Wa zalika walidhalika ijra'atu anil ma'asi, wanda yasa kuka yi ƙarfin hali akan sabo, wal athami da zanabi. Zalikum zannukum.
وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa zalikum, kaga wancananku, zannukum allazi zanantum, shine zaton da kuka yi wa kawuna, wanda zato na cewa Allah ta'ala baya kallon ku, Allah ta'ala bai san abin da kuke ba. Wannan zaton da kuke bi rabbikum ga Ubangijinku, ardakum, wannan shi ya halakar da ku, ya jefa ku cikin halaka, kai ku ta jahannama. Wa zalikum dhannu kabir, wannan mummunan zato da kuke bi rabbil alamin ga ubangijin talikai, na cewa annahu la ya'lamu kathiran min al-khafaya, cewa da yawa daga cikin abubuwan da kuke koyewa Allah ta'ala bai sani ba. Wannan zaton naku huwa allazi awqa'akum fil halaki, shine ya jefa ku cikin halaka, wanda ma da kuma halaka da tabe. Fa ardakum fa awradakum an-nar, Allah ta'ala sai kaddara wannan sai kai ku ta jahannama. Fa asbahatu min al-khasirin, sai kuka waye gari cikin ƴaƴan hasara. Ay fasibtum sa'adatikum, sai kuka asarar rayuwarku, wa anfusakum, kuka asarar kawunan, wa ahlikum, kuka asarar iyalanku. Wa hadha, kaga rasa wannan shine tamamul khusran, shine korewar hasara, wa shiqa'i kuma shine korewar rashin arziki.
Allah ya kare. Sai Allah ta'ala ya ce fa in yasbiru, fa in yasbiru, Allah ya ce idan suka yi haƙuri fa naru mathwallah, ko su yi haƙuri ko ka su yi haƙuri, wuta dai ita ce makomansu. Ai fa in yasbiru ala al'azabi, in ma suna ganin za su yi haƙuri akan azaba, fa naru maqamuhum, wuta dai shine matsugunin su, wa manzilahum kuma shine masaukin su. La mahida wala mahida lahum, babu makauta kuma babu makarkata gare su sai wannan. Wato wa in yasta'tibu, idan ma sun ce za su koma, fama hum min al-mu'tabina, ba za su yi, wato idan suka ce za su nemi wani taimako, fama hum min al-mu'tabina, ba sa cikin wanda za a taimaka wa. Wa in yatlubu irda Allah, idan suka koma suka ce suna neman wani yardan Allah, fama hum min al-mudhi anhum, wato ba za a taɓa yarda da su ba. Qala al-Qurtubi, malam Qurtubi ya ce wal Utba, idan an ce Utba shine ruju'il ma'tubi alaihi ila ma yardal atib, shine wanda ake zargi, wanda ya sabo ya komo ya tuba baran saban da yayi ga wanda ya saba mawa, yana neman shi wanda ya saba mawa ɗin nan yarda da shi. Ta kula kakan ce istafta'tuhu fa'tabani, na nemi yardan shi ya yarda da ni. Ai istardaituhu, na nemi yarda da ni, fa ardani, ya yarda da ni. A ranar lahira duk wanda ya riga ya mutu bai tuba ba, to duk wani raki da zai ranar tashin kiyama ba zai amfane shi ba. Ya bar lokacin tuba, ya bar lokacin karɓan tuba. Allah ta'ala ya kare mu, Allah kar Allah ya kaddara mana. Sai Allah ta'ala ya ce
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah ta'ala ce wa qayyadna lahum qurana, Allah ce muka shirya musu, muka tattala musu abokai. Ai hayya ala lil mushrikina, a lahira muka shirya mushrikai, a duniya muka shirya mushrikai. Wa yasanna lahum qurana asu'i, wato muka hore musu miyagun abokai mina shayatin, cikin shaytanu, wa min qawatin insan, daga ma cikin batattun mutane. Fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum, sai suka rinka ƙawata musu miyagun ayyukan da ke gaba gare su wanda suka aikata da ma wanda suke son su aikata nan gaba. Ai hassanu lahum amalahum alqabiha, suka kyautata musu miyagun ayyukansu alhadira wanda suke aikatawa yanzu, wal mustaqbila da ma wanda suke buri su aikata nan gaba. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce hassanu lahum amalahum, sun ƙawata musu ayyukansu, falam yaro anfusahum illa muhsinina, sabo suke amma wai suna kallon kyautatawa suke. Wa haqqa alaihim alqawl, Allah ta'ala ya ce zancen azaba tabbata akan su, ai thabata wa tahaqqaqa alaihim kalimatul azab, wato kalmar azaba ya tabbata akan su. Wa huwa alqada'u almuhattam bi shaqa'ihim, wato shine hukunci da aka tabbatar cewa su lalatattu ne yan wuta. Fi umamin, za a sanya cikin wasu al'ummomi wanda yake qad khalat min qablihim, wanda sun riga sun shuɗe gabaninsu, min aljinni wal insi, cikin mutane da aljanu. Allah ta'ala ce innahum kanu khasirin, sun kasance na min aljinni wal insi ko wato cikin mutane da aljanu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mana ya ce ai fi jumlati umam min al ashqiya, za a hada cikin wasu al'ummomi shaqiyai almujrimina mujrimai, qad madat min qablihim, wanda sun wuce gabaninsu. Faman fa'alu ka fi'lihim, wanda duk suka aikata aiki irin nasu, min aljinni wal insi, wato cikin mutane da aljanu duk za a hada su da su. Allah ya ce innahum kanu khasirin, sun kasance a duniya su khasararru. Wato ai ta'alila da sai qaqihim al'azab, dalilin da yasa suka cancanci wannan azaba shine dalilin sun kasance asararru. Ai da annahum kanu min al-khasirin fi dunya, sun kasance cikin hasararru a duniya, wal akhirah, da kuma lahira. Walidhalika, saboda wannan hasaran ne, istahaqqul azab al-abadi, suka cancanci azaba ta har abada. Allah ta'ala ya kare. Wannan yana nuna mana kenan shi mafi yawanci ko yanzu din, wato da yawa aboki Yana da wato tasiri ƙwarai wajen ƙara hallakar da abokin shi ko kuma ƙara tsamar da shi. Haka ne ko? Wannan yana nuna mana mahimmancin duk wanda zai zama abokinka, wanda za a rinka ganin ku tare, to ka tabbatar mutumin kirki. Ina fata mun fahimci wannan. Kun ga abin da ayan nan ke dilala a kai. Sai Allah ya ce wa qayyadna lahum qurana. A duniya an ba su kare. Me ake nufi da kare? Shine wanda kake abokin gwamunka, wanda kuke tutur. So daga duk wanda ake son ya samu shiriya, ya bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya duba ya ga su wane ne abokanan aikinsa, su wane ne abokanan takinsa, su wane ne abokanan tafiyarsa, su wane ne abokanan firansa, su wane ne abokanan hidimarsa. Ina fata mun fahimci wannan. Kasancewan kana da abokai mutanen kirki, wannan zai baka dama da sauƙin aikin kirki. Amma a lokacin da aka waye gare ƙurana ɗinka, abokananka ba mutanen kirki ba ne, mutanen banza ne, to sar'ana ma ta ƙone mutumin banza. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce mana mathalul jalis salihi wal jalis su'i ka hamilil miski wa nafikhil kiri. Yace misalin abokin zama na kirki da misalin abokin zama na banza, sai ce kamar misalin mai sai da turare ne da mai hura zuga zugi a makera. Sai shi mai sai da turare ko dai ya baka kyauta, ko ka sa kuɗi ka saya, ko kuma komai abin shi sai ka tashi kana kamshi, sai ka ji kamshi. Za ka zama da mutumin kirki yake. Ko dai ya maka tayin aikin kirki, ko ka nema, ko kuma albarkacin zama da shi ka koya. Shi ko mutumin banza, Annabi ya shabbaha shi da mai hura ziga-zigi a makera. Wanda dai ya je makera kusa da mai ziga ya zauna, Annabi ya ce ko dai ya ƙona maka riga ne ko kuma ka tashi kana kawai. Allah ta'ala ya kare. Shahid dai a nan shine mai iyakan ƙoƙarin mu ga su wane ne abokanan hulɗar. Shi yasa ko a babin shugabanci ya tabbata cikin hadisi, Annabi ya nuna mana idan Allah yana nufin wato shugaba da alheri, sai ya haɗa shi da mashawarta, abokanai na kirki. In ya manta su tunatar shi, in ya rauni su ƙarfafe shi. Haka ne ko? Idan kuma bai nufin shugaba da alheri, sai a bashi wato mashawarta na banza. Ba za su tunatar da shi ba idan ya manta, idan ya rauni sai ma su ƙara raunana shi. Allah ta'ala ya kare. Sai Allah ta'ala ya ce:
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Ba nan ne wajen tashi ba.